Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, kuma ina barka da saduwa da ku a shirin daga wakilanmu na Gaskiya TV Plus. Ni ne naku Idris Abdallah Bako, zan gabatar da shirin. Mata a Ghana sun shiga cikin jerin ƙasashen Afirka ta Yamma da ke buƙatar a samu dokar kare haƙƙin mata, musamman wanda zai ba su damar riƙe fiye da kashi 30 cikin 100 na muƙaman gwamnati. Manazarta na nuni da cewa idan kuma mahukunta sun tabbatar da hakan, zai sanya Ghana cikin ƙasashe masu ba da gudunmawa wajen shirin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya da take burin cimma a kafin shekarar 2030, wato manufofin ci gaban duniya mai ɗorewa ko SDG a taƙaice. Wakilin Hamza Adam daga birnin Kumashi ya yi nazari akan gudunmuwar da mata ke bayarwa a ƙasar tare da kira da suke yi ga gwamnati ta hanzarta wato aiwatar da dokar. Hamza Adam, gare ka.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ranar 8 ga kowace watan Maris a matsayin Ranar Mata ta Duniya. Bikin na nuna irin nasarorin da mata suka cimma ta fannin siyasa da tattalin arziki da ma samar ma mata 'yancinsu. Bikin na bana an yi masa taken yaƙi da bambancin da ake nuna wa mata. Daga nan ƙasar Ghana, mata da dama na fuskantar matsala na bambanci gurin sana'a da ma mukami.
Na kare su, amma sanadiyan ba a ba mu inci ko dama mu je mu shiga wani position kamar irin manyan aiki, ayyuka dai na gwamnati ko na individuals, ba ba mu dama mu especially mata mu yi aiki. Yasa abin ne yasa kenan nima na shigo cikin kasuwanci.
Amma kuwa matan suna ba da gudunmuwa sosai gurin bunkasa ci gaba na tattalin arzikin ƙasar.
Lura mata sun dominate, domin na mace ko da haƙƙin kuɗi na kuɗi 100 cedis, 200 cedis, wuta capital ne ta juya shi.
A titunan birnin Kumasi, wasu ɗaliban makarantar ƙasa da sakandare sun yi tattakin lumana na buƙatar da gwamnati ta mai da hankali gurin kare haƙƙoƙin mata.
Ya kamata ta ba mu 'yancin mu, ta samu muna yi abin da muke so. Bai ci kullum a ta barin mu kulle ba. Kuma mata ya kamata a ta bari muna zuwa school mu koyi ilimi, don mata mu ne alkibilar rayuwa.
Shin wasu matakai ne ya kamata su ɗauka domin ganin an ringa damawa da su a harkokin ci gaba na ƙasar Ghana yau da kullum? Yayin da ake shan bikin Ranar Mata ta Duniya, uwar gidan shugaban ƙasar Ghana Rebecca Akufo-Addo ta jibinci wani taron tattauna batutuwa masu nasaba da 'yancin mata a birnin Kumasi. Na daga cikin batutuwan da suka tattauna a kai shine nasarorin da mata suka cimma yayin da an ka ba su dama, tare da buƙatar da gwamnatin Ghana ta hanzarta amincewa da dokar kare hakkokin mata da aka gabatar a zauren majalisar dattawan ƙasar.
Substantial progress when it comes to education.
Babu shakka mun yi nasara da dama ta fuskan neman ilimi da dai sauransu, duk da irin kalubalen da muke fuskanta na rashin daidaita jinsi a ƙasar. Dokan ƙasa ya buƙaci da a baiwa mata damarmaki a harkar siyasan ƙasar, amma har ila yau muna fuskantar koma baya.
Gender disparities still remain.
Bayanai dai sun ce kashi 35 bisa ɗarin sulhun da mata ke jibinta ana samun natija mai kyau.
Exclude them from peace negotiations.
Wasu matan dai na buƙatar da a inganta dokar daidaita jinsi a Ghana.
Musu kamar yanzu dai lokaci ya kai su pass wannan bill nan, saboda mata yanzu mu ma, like, we are part of the decision making body, amma looking at the percentage nan ba mu da yawa. Shi yasa an ya kuma zo wurin appointment da doki mata wurin high high position, su consider mata so that voice mu ya yi nauyi.
Sai dai an gabatar da kudirin dokar daidaita jinsi a Ghana a zauren majalisar dattawan ƙasar, amma kuwa shiru tamkar an shuka dusa.
Iyaye mata kenan daga nan ƙasar Ghana suna ci gaba da kira da su kuma a ba su dama su ba da nasu gudunmuwa gurin tabbatar da ci gaba na al'umma a ƙasar. Hamza Adam, jami'an KNUST, Kumasi, Ghana.